A matsayinka na namiji, me yasa zaka yarda wai abokinka ya zo yana shiga tsakanin kai da budurwanka ko kai da matanka? See finish, ya riga da ya kai see finish. Because to me, a matsayina na mace, bana ba 'yar uwata mace daman ma da zaki magana akan saurayina ko kuma akan personal life ɗina ko kuma wata ƙawata ma. Ke ƙawata ce, ki zo kina magana akan wata ƙawata ba, bana ba da wannan daman. Balantana kai namiji, aure da yawa yana ana abokanan miji suna sa zargi a cikin zuciyar mijin, ko kuma aure da yawa yana fasuwa saboda me? Saboda saurayi, abokin saurayi. An yi ittifaki cewa matan duniyan nan gabaki ɗaya, in dai ke mace ce, budurwa ce, bazawara ce, in dai ke wayayya ce, kina da ilimin ki, ko kuma kina social media, ko kuma kina kwalliya, kina gayu, ko kuma kina you are hustler, kina neman kuɗi, kina kaza da sauransu, to kawai a idan Hausawa ke iska ce, karuwa ce, ke yar iska ce ki. Haka ka'idan yake. So kun ga kenan an tambari ne wanda suna ne wanda an riga da an samu duka matan. To babu yadda za a ce za ka zo neman mace. A tsari ma yanzu in ka je neman mace, wannan ya zo ya ce maka yar iska ce, wannan ya zo ya ce maka yar iska ce, to ka aure ta, ba iska ba ce ba. Saboda me? Ina ga sun ra'ayinsu ba iri ɗaya ba ne da ita. Ba ta ba su dama a yi hira ko kuma a yi magana ko kuma a yi wani abu wanda ya shafi wani abu. To shi yasa zaka ga sun sa mata wannan tambar ko kuma suna jin haushinta, saboda me? Ra'ayinta ba irin ra'ayin mutane. Idan namiji ya zo, abokin ka ya zo na baka shana ce kai baka san halin mata ba, na fi ka sanin halin mata, ai ba takan ya sani ba, halin takan ya sani ba. Wa'ansu matan maybe irin wa'anda yake haɗuwa da su ne, amma ba takan ya sani ba. Takan sai dai kai a bar maka sani. Mai ɗaki an ce shi ya san inda ɗakin shi yake yoyo. Amma maza, ku daina bari abokananku suna zuwa suna ɓata muku soyayyanku, suna sa muku zargi, suna sa muku tantama a gurin wanda kuke soyayya da ita. In ta ɗauro wanda kuke soyayya da ita ma, wallahi taimakon take ma rayuwanku, shi abokin naka baya maka shi. Sana take maka shi abokin nan baya maka shi. Akwai, ko da a ce noma abokantaka ne, akwai abokin da zaka, akwai noma mutum da zaka ga kai a gurin kamar kirki ne, a kuma wani kuma zaka ga yana yaban shi, shi mai kirki ne a gurin wani. So ko kuma abokanai, wallahi ku ji tsoron Allah. Dan ba kwa son mace ko kuma ra'ayinku bai zo ɗaya da ita ba, ku je ku yi ta ziga wanda yake soyayya da ita, kuna nuna mishi cewa ana juya shi. Idan namiji sai ya da mace za ta juya shi. Namiji sai yana son mace, sai tana so, tana jin magana, tana son shi, shi yake sa namiji ya yadda mace ta juya shi. Amma sai kaga suna cewa ka yadda mace tana juya ka, ta ina zan yadda mace tana juya ni? Ta maka asiri, ba ta jin magana, kaza da kaza da kaza, tana cin kuɗinka. Ina ruwanka in ta ci kuɗin shi? Kuɗinka ne, kai kake neman mushi. Bad belle ne wannan, to bakin ciki kake mishi kenan. One thing about namiji, in kaga namiji mace tana juya shi, wallahi shi ya so, kuma saboda ta kaskantar da kanta ne. Idan mace ta kaskantar da kanta, sirrin da ke ciki kenan. Idan mace ta kaskantar da kanta, namiji ko zai yi mata duk abin da yake so. Idan mace tana da girmama namiji, namiji zai mata duk abin take so, zai ji magananta. Idan na mace ta nuna ma namiji shine duniyanta, shine komai nata, ya tabbatar cewa shi kadai take rayuwa da shi, take soyayya da shi, take mu'amala da shi, ya yadda da tarbiyyanta da ladabi da biyan take mishi da jin magana, tana ba shi shawaran komai na rayuwanta, ya san komai, ba ta ɓoye mashi komai, duk inda za ta je ya sani, ya san gidansu, ya san kuwa. Akwai wani connection na tsakanin masoya guda biyu wanda ba kowa abin da yake faruwa da shi ba, sai in kuna soyayya ku biyu, kuma soyayya na tsakani da Allah kuke yi. Akwai wani connection da yadda da yake shiga tsakanin zukatanku. Ku ba kwa sanin ma lokacin da ikon Allah yake faruwa, kuke faɗa ma juna rayuwanku, komai naku, zama ɗaya ake yi. Amma kai can a matsayinka na aboki sai ka zo kai ta ziga shi, kana nuna mishi cewa ai wanda yake tare da ita ba mutum ya kirki ba ne ba. Ba see finish, ya riga da ya kai see finish. Because to me, a matsayina na mace, bana ba yar uwata mace daman ma da zaki magana akan saurayina ko kuma akan personal life ɗina ko kuma wata ƙawata ma. Ke ƙawata ce, ki zo kina magana akan wata ƙawata ba, bana ba da wannan daman. Balantana kai namiji, aure da yawa yana ana abokanan miji suna sa zargi a cikin zuciyar mijin, ko kuma aure da yawa yana fasuwa saboda me? Saboda saurayi, abokin saurayi. An yi ittifaki cewa matan duniyan nan gabaki ɗaya, in dai ke mace ce, budurwa ce, bazawara ce, In dai ke wayayya ce, kina da ilimin ki, ko kuma kina social media, ko kuma kina kwalliya, kina gayu, ko kuma kina you are hustler, kina neman kuɗi, kina kaza da sauransu, to kawai a idan Hausawa ke iska ce, karuwa ce, ke yar iska ce ki. Haka ka'idan yake. So kun ga kenan an tambari ne wanda suna ne wanda an riga da an samu duka matan. To babu yadda za a ce za ka zo neman mace. A tsari ma yanzu in ka je neman mace, wannan ya zo ya ce maka yar iska ce, wannan ya zo ya ce maka yar iska ce, to ka aure ta, ba iska ba ce ba. Saboda me? Ina ga sun ra'ayinsu ba iri ɗaya ba ne da ita. Ba ta ba su dama a yi hira ko kuma a yi magana ko kuma a yi wani abu wanda ya shafi wani abu. To shi yasa zaka ga sun sa mata wannan tambar ko kuma suna jin haushinta, saboda me? Ra'ayinta ba irin ra'ayin mutane. Sai idan namiji ya zo, abokin ka ya zo yana baka shana ce kai baka san halin mata ba, na fi ka sanin halin mata, ai ba takan ya sani ba, halin takan ya sani ba. Wa'ansu matan maybe irin wa'anda yake haɗuwa da su ne, amma ba takan ya sani ba. Takan sai dai kai a bar maka sani. Mai ɗaki an ce shi ya san inda ɗakin shi yake yoyo. Amma maza, ku daina bari abokananku suna zuwa suna ɓata muku soyayyanku, suna sa muku zargi, suna sa muku tantama a gurin wanda kuke soyayya da ita. In ta ɗauro wanda kuke soyayya da ita ma, wallahi taimakon take ma rayuwanku, shi abokin naka baya maka shi. Sana take maka shi abokin nan baya maka shi. Akwai, ko da a ce noma abokantaka ne, akwai abokin da zaka, akwai noma mutum da zaka ga kai a gurin kamar kirki ne, a kuma wani kuma zaka ga yana yaban shi, shi mai kirki ne a gurin wani. So ko kuma abokanai, wallahi ku ji tsoron Allah. Dan ba kwa son mace ko kuma ra'ayinku bai zo ɗaya da ita ba, ku je ku yi ta ziga wanda yake soyayya da ita, kuna nuna mishi cewa ana juya shi. Idan namiji sai ya yarda mace za ta juya shi. Namiji sai yana son mace, sai tana so, tana jin magana, tana son shi, shi yake sa namiji ya yadda mace ta juya shi. Amma sai ka ga suna cewa ka yadda mace tana juya ka, ta ina zan yadda mace tana juya ni? Ta maka asiri, ba ta jin magana, kaza da kaza da kaza, tana cin kuɗinka. Ina ruwanka in ta ci kuɗin shi? Kuɗinka ne, kai kake neman mushi. Bad belle ne wannan, to bakin ciki kake mishi kenan. One thing about namiji, in kaga namiji mace tana juya shi, wallahi shi ya so, kuma saboda ta kaskantar da kanta ne. Idan mace ta kaskantar da kanta, sirrin da ke ciki kenan. Idan mace ta kaskantar da kanta, ta namiji ko zai yi mata duk abin da yake so. Idan mace tana da girmama namiji, namiji zai mata duk abin take so, zai ji magananta. Idan na mace ta nuna ma namiji shine duniyanta, shine komai nata, ya tabbatar cewa shi kadai take rayuwa da shi, take soyayya da shi, take mu'amala da shi, ya yadda da tarbiyyanta da ladabi da biyan take mishi da jin magana, tana ba shi shawaran komai na rayuwanta, ya san komai, ba ta ɓoye mashi komai, duk inda za ta je ya sani, ya san gidansu, ya san kuwa. Akwai wani connection na tsakanin masoya guda biyu wanda ba kowa abin da yake faruwa da shi ba, sai in kuna soyayya ku biyu, kuma soyayya na tsakani da Allah kuke yi. Akwai wani connection da yadda da yake shiga tsakanin zukatanku. Ku ba kwa sanin ma lokacin da ikon Allah yake faruwa, kuke faɗa ma juna rayuwanku, komai naku, zama ɗaya ake yi. Amma kai can a matsayinka na aboki sai ka zo kai ta ziga shi, kana nuna mishi cewa ai wanda yake tare da ita ba mutum ya kirki ba ne ba, ba kaza ba ne ba, ba kaza ba ne ba. Tana juya shi, eh, ta juya shi, ta isa ne ai, tana jin maganar shi ne, sai yasa yake yadda take juya shi. Tana mishi ladabi, ko kuma sai na ka zo ka ce I'm just speechless. Ba za sai kun canza hali. Masu kawo muku shawarar da sai kun dinga wannan. Maza, ku zama cewa kuma kuna da standard. Go for what you want. Always go for what you want.